Ibn al-Jauzi ya ce ka kiyaye bakinka, ra'ayi abu uku ka aji a bakinka, ka faɗi shekarunka, yi dungu. Yo, ka ce shekara ka 60, da suna nufin za su baka 'ya'yan shekara 15, sai a ce wai wannan za ta yi takaba da wuri, za ta yi takaba, tsara shekarunka. A to kai yaro ne ɗan ƙarami, amma ka je ka samu wasu dattawa, saboda kana da garin jiki ka shiga cikinsu sun karɓe ka. Ran ana magana sai ka ce ai ni ai zamanin Murtala aka haife ni. Zamanin Murtala 1976 shi kai da Allah kaga katon banza, kan mu sake ganin ka a wurin. Kaga ashe da an ganka rushe she. To zamanin Murtala 1976 shekara nawa kenan?
30.
Kaga 30 da wani abu. To ka je ka shiga cikin da ta yan shekara 60, da sun ɗauka kai ma sa'an su ne. To kar ka sake a ji shekarunka. Ita yin dungu, kakkai ƙarya, amma dai yi dungu sai in ta kama. Wa malin, ya ce kar ka sake a san nawa kake da shi. In ka sake aka san abin da kake da shi, mai yiwa da ka ne musu barazana, ka ɗan yi wa gidanka washi-washi haka, fenti mai kyau, da yar mota ka kaje an sake mata fenti a fanteka, suna ganin ka kai ne alhaji, duk anguwan nan kowa na martaba ka. Ran nan sai aka zo maganar ₦5,000, sai ka ce wallahi ni rabona da 5,000 tun Yar'Adua na mulki. Sai a ce a shi aikin banza ne ma. Ya ce duk fenti ne wallahi, duk omo ne, bula ce kawai. To daga ran nan ba sake karrama ka. To in aka zo da buƙata, to ka san yadda za ka yi, kakkai karya, amma kakka sake a gane baka da shi. Sannan kuma kar ka sake a gane kana da shi da yawa. Malam ya ce za su dame ka da roƙo. Duk wata takardar taimako ma aiko maka, tunda mun gane kana da shi. Sai ce wa mazhabi, in aka zauna ra'ayi ko, kar ka fara faɗin ra'ayinka. Ka tafi local government neman kwangila, sai ka ga hoton Buhari, an fahimta? To yi marmaza ka nuna kai dan CPC, za ka samu kwangilarsu. Sai ka ga hoton Goodluck, to nuna PDP kake, za su baka kwangila. To yanzu ba hoton kowa, kai kuma baka san ina suka fuskanta ba. To dake inda ka ji ta faɗi, to a faɗi tare da kai. Shi ne ya ce wa mazhabin, ra'ayinka kar ka sake a fara jin ra'ayinka, bari kowa ya faɗi nashi. To sannan mai yiwa daga cikin nasu sai ka tsamo naka. To abin da ake nufi a nan jama'a, hakikanin al'amari, musulunci yana ƙarfafan mu dangane da nema. Amma ku dubi hikima annabi, sai ya ce si sadaka. Wane ya ce ba shi da hali, amma sai ya tafi ya dako, kafin wani lokaci ya dawo da dukiya, ya yi sadaka. Kafin wani lokaci ya ce ya samu sana'a, kullum gari ya waye sai ya tafi. To jama'a, mu tsaya mu dubi yadda rayuwar mu take.